تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله، بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, walan tarda anka yahud, Yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Walan nasara, haka na wala nasara su ma ba za su taɓa yadda da kai ba ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Hatta tattabi'a millatahum, har sai ka karkata ka bi addinin nan nasu wanda yake cike da son zuciya. Kul, ka ce musu, inna hudallah, lallai shiriyar Allah wannan da kake a kai, huwa huda, shi ne kaɗai shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, da zai yi ka bibi soye-soyen zukatansu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya riga ya zo maka da ilimi, ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, ba ka da daga Ubangiji wani majibinci mai jibintar lamari ko wani mataimaki wanda zai taimake ka. Alladhina atainahumul kitaba, hakika waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu, suna wato karanta littafin wanda muka ba su littafi kafin Alƙur'ani, suna karanta shi, suna bin shi, haqqa.
Tilawati, haƙiƙar karanta shi da kuma binsa. Wa ula'ika yu'minuna bihi, waɗancananka su suka yi imani da shi. Wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce ma littafin, fa ula'ika humul khasirun, to waɗannan su ne suka yi babbar asara. Ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, واذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم, ku tuna ni'imomina waɗanda na ni'imtar a kanku, ku gode mini a kansu. Wa anni faddaltukum, ni ne na fifita ku, ala alami, a bisa talikai na zamani. Wattaqu yawma, ku kiyayi zuwan wani yini, ku kiyayi, ku ji tsoron zuwan wata rana, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, babu wata rai da za ta iya ƙetararwa wata rai komai ko ta amfana mata komai. Wala yuqbalu minha adl, ba za a karɓi wani musanye, wani wato canji daga wannan rai ba. Wala tanfa'uha shafa'a, duk faɗin ceton da ake na masu ceto, to akwai ran da ceton ba zai mata amfani ba, saboda bata zo da sharaɗi ba. Wala hum yunsarun, kuma su waɗannan rawuka ba za a taimaka musu ba a hana yi musu azaba. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, ka ambata yayin da Annabi Ibrahim ubangijinsa ya jarrabe shi, bi kalimat, da kalmomi daban-daban, fa atammahun, take sai ya cika su, ya ci jarrabawa. Qal, sai Allah ya ce masa, inni ja'iluka lin-nasi imama, ni na sanya ka ga mutane ka zanto jagora a addini. Qal, Annabi Ibrahim ya ce, wa min dhurriyyati, Allah, wasu ma daga cikin zurriyata ina roƙa musu haka. Qal, sai Allah ya ce masa, la yanalu ahdi zalimin, alƙawari na imama ba ya samun waɗanda suke kafirai al-zalimai. Wa in ja'alna al-bayta mathaba, ka ambata, ka tuna yayin da muka sanya ɗakin nan na Ka'aba ya zama wajen kai komo na neman lada ga linnasi, ga mutane, wa amnan, kuma guri ma'abocin aminci. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙa daga cikin maqamu Ibrahim wani wuri na sallah wanda za ku rinka nafila bayan kun yi tawaf, raka'atay tawaf. Wa ahidna ila Ibrahim, muka yi umarni ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da ɗansa Annabi Isma'il, an tahhira baiti, cewa ku tsarkake min ɗakina, tahhira baitiya, ku tsarkake min ɗakina na Ka'aba, lit-ta'ifin, domin masu ɗawafi su yi ɗawafin salami lafiya, wal akifin, da masu dukufa a ciki suna ibada, wal ruk'i sujud, da masu tarin ruku'i da sujada, masu yawan ruku'i da yawan sujada a cikinsa. Wa in qala Ibrahim, kuma ka ambata yayin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce, rabbi ta'al hadha baladan amina, ya Ubangiji, ka sanya wannan wuri ya zanto wani gari ma'abucin aminci, warzuq ahlahu min ath-thamarat, kuma ka azurta ahalin wuri na garin daga nau'i daban-daban na kayan marmari. Man amana minhum billah, cikin su kadai wanda ya imanin nan da Allah shi za a bawa, wal yawmil akhir, ya kuma yi imani da ranar nan ta ƙarshe. Qali, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man kafara, wanda ya kafirta ma in dai a garin ya zo ya taso aka haife shi zai rayu ko rayuwa ta kawo shi gari ko ba musulmi ba ne, fa umatti'uhu qalila, zan jiyar da shi daɗi kankani, ya ɗan ci ya ɗan taɓa a duniya.
Albarkacin zamansa a gare thumma, sannan can bayan ya mutu, tunda ba musulmi ba ne, adtarruhu, an fakar da shi, an matse shi, ila azabin nar, zuwa ga wannan azaba ta wuta, wa bi'sal masir. Kai tun da makoma ta zama wutar jahannama, duk daɗin da aka ci a duniya. Allah yana gaya wa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lan tarda anka. Wannan anka a Alkur'ani gaba ɗaya guda takwas ne. Daga nan suka fara, sun kare a wajen wa wada'na anka wizrak. Ma'ana ka ɗin nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine al-dabir, shine wanda ake wa magana, shi Allah ya saukar wa Alqur'ani. Lan tarda, ar-rida shine a yadda da kai, ka zanto karɓaɓɓe, ka zanto ana hulɗoɗi da kai, an yadda kai mutum ne, za a yaba wato abin da kai, za a jinjina, in kuma kai kuskure za a kau da kai. To Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba. Mun yi bayani a karatun jiya kan suwaye Yahudawa da kuma suwaye Nasara. Su ne ma'abuta addinai kafin Musulunci, inda za ka ji Allah ce ya ahlul kitab, yana nufin su biyun nan, ma'abuta Attaura su ne Yahud, da ma'abuta Linjila su ne Nasara, wanda sun rayu da waɗannan littafa, wanda waɗannan littafa su ne Allah ya yi alkawarin cewa bayan Allah ya sauko da Annabi Adam duniya, zai dinga aiko da littattafa. Duk wanda ya bi littattafan bai da tsoro da bakin ciki wajen rayuwarsa a duniya, bai da tsoro da bakin ciki wajen lokacin da zai mutu, bai da tsoro da bakin ciki ranar tashin alkiyama, bai tsoro da bakin ciki ran da za a ce da shi udkhulul jannata la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Ku je ku shige aljanna, ba tsoro tattare da ku a yau, kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Shaitan ya ƙawata wa ma'abuta ɓata hanyoyin da suke bi, suna ganin kuma daidai ne, suna jin cewa addini suke yi, tare da cewa da dama a cikin abin da suke bi akwai son zuciya mai yawa a ciki, amma shaitan sai ƙawata musu, kamar yadda Allah jalla wa ala yake cewa zuyyina lil ladina kafaru al hayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. An ƙawata wa arna rayuwar duniya, su raka sai suke ganin ai addinin da suke bi na arnanci shi ne hukunta duniyar take samuwa gare su. Allah ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, ai wanda ke tsoron Allah, mu'minai su ne sama da su ranar tsayuwa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah ke azurta wanda ya ga dama, ko ba musulmi ba ne, ba tare da lissafi ba, jalla jalalu. So da ka Allah madaukakin sarki ke gaya mana lan tarda anka yahud, shi jagoran gaba ɗaya, shi shugaban gaba ɗaya, wanda aka aiko din gaba ɗaya, Allah ya ce masa Yahudu ba za su taɓa yarda da shi ba, walan Nasara, haka kuma Nasara, sakamakon abubuwa da yawa, daga ciki akwai hassad da suke masa. Allah jalla wa ala ce am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Sune wa mutane hasada ne bisa abin da Allah ya ba su na falalarsa. Mun bai ma iyalan Annabi Ibrahim littafi, mun ba su kuma mulki babba. Wannan suna ciki su Yahudawa da Nasara da aka yi wannan. Annabi Ibrahim shi ne baban annabawa, wanda ya haifi Annabi Ishaq alaihi salam, shi kuma ya haifi Annabi Yaqub, shi kuma ya haifi dangin Banu Isra'il, wanda Annabi Musa a ciki ya zo. Na Maryam mahaifiyar Annabi Musa Isa alaihi salam, shi ma ita ma a cikin su ta zo. Haka kuma a ayoyin baya ya ce wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da daman Ahlul kitabi sun so da za su mai da ku kafirci bayan kun yi imani, hasadan min indi anfusihim, Saboda tsagwaron hassada da take a wajensu. Sannan makiya ne ga Allah, makiya ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billah. Duk wani arne zaka tar da shi yana kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma idan mutum yana kinka, to ko kayi abin da kake ganin za ka burge shi, to ba za ka burge shi ba. Eh, wani Bahaushe ya ce idan mutum baya son ka, sai kai tsalle ka faɗa ruwa, sai ce ka tada masa kora, saboda kawai saboda ya tsane ka, saboda baya son ka. Eh, masu magana suka ce: wa ainur rida an kulli aibin kalilatun, walakin ayna sukhti tubdi masawiya. Idan mutum yana yarda da kai, duk wani abin da kai mara kyau ma sai kau da kai. Idan kuma baya son ka, iya cin haushinka, to duk abin da kai na mummuna sai ta yadawa. Wani abu ma ba mummuna ba ne, shi zai bata shi. Kayi da kyakkyawan abu, sai ya zo ya bata saboda kiyayya. To Allah ya gaya wa Annabi alaihi salam: lan tarda anka al-yahud. Shi ne ba mutumin da a duniya ya fi son a zauna lafiya kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kyawawan halaye da haƙuri da juriya da son mutane da alkhairi na sa mutane su zauna da mutum lafiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ƙarshe wajen makarimul akhlaq, kamar yadda Allah ya ba masa ya ce: wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai kam kana kan ta'adodi manya. Alaihi salatu wassalam ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa ƙyaliya, ya fi kowa lallabi, ya fi kowa son kowa da alkhairi. Amma tare da haka bai samu soyayyar Yahudu da Nasara ba. To ina wa kai? To idan ka kai ma ana kinka saboda binsa da kake yi ne, saboda dangantuwarka da addininsa ne. So da haka ba za ka samu wannan ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addininsu. Mabocin addini da ya ɗauki abin bi yake ƙawata wa zuciyarsa, to yaddarsa da kai shi ne ka ba abin da yake kai ne. Kuma addinin nasu ba daidai ba ne, son zuciya ne. An gina abin ne akan tsagwaron son zuciya. Shi ko son zuciya halaka ne, son zuciya bata ne. Babu inda ya zanto wato ainihin abin da suke kai na gaskiya sun cancanza shi saboda son zuciya, sun cika shi da soye-soyen zuciya. Su da ka matuƙar ka bi addinin, to ba wa addinin ka ba, ka bi son zuciyar wasu mutane ne kawai a cikinsu. Sai ce hatta tattabi'a millatahum. Wannan barazana ce ga dukkan wani musulmi yayin da ya ga samu cikakkiyar karbuwa a wajen wanda ba musulmi ba, to ya tuhumci addininsa, ya tuhumci addininsa. Domin ka'idar addinin musulunci yana daga cikin abin da ke sa a tsani mutum idan mutum ba mutumin kirki ba ne ba. In mutum baya son Allah, baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to matuƙar kana riko da addini ba za ku shirya da shi ba. Lokacin da Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Waraqatu ibn Nawfal kan cewa ga irin abubuwan da yake gani, ya bata labari, sai yake ce da shi: ina ma ina nan da ƙarfi na lokacin da mutanen ka za su kore ka, ma'ana a kore shi daga Maka. Ya ce: a awa mukhrijiyahum, su ɗan Makan ne za su kore ni? Sai ya ce da shi: a ai ba wanda zai zo wa mutane irin na wannan lokacin da irin abin da ka zo da shi face sai an cutar da shi, sai an ƙwarzabe shi, sai an kore shi. Ya ce da shi: la tu'azzabanna wa la tukhrajanna wa la tuqdayanna wa la tuqatalanna. Wallahi in dai ka zo da wannan addinin ka ce a yi, sai an azabtar da kai, sai an tsane ka, sai an kore ka, sai an yaƙe ka. Duk abin da ya faɗa sai da ya gani sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma lokacin da mutum yake riko da addinin gaske, musamman a ƙarshen zamani, to yadda ka san wato mai danƙe garwashi, sai dai haƙuri, kamar yadda Allah wato Shatibi ya ce: wa hada zamanu sabri mallaka billati Ka qabdin ala jamrin fatanju min albala. A wannan zamanin kake zaton zaka samu karbuwa a wajen mutanen da ba na kirki ba? Mallaka millati ka qabdin ala jamr. Ga misalin da aka buga a hadisi a kanka, ai wanda ya riƙe addini kamar mutumin da ya danke garwashin wuta ne, ba yadda za ka samu saurarawa sai dai daga gurin Allah. Saboda haka Allah ya ce hatta tattabi millatahu, sai ka yi a hankali, sai ka ba a hankali, kar ka je mu'amalarka da su ta sa ka karkata ka zama nasu 100%, ya zanto laisa min islamik illa su. Ga dai musulunci amma a baki, amma babu ɗabi'a ta musulunci. To a nan ne za ka samu karbuwa wajen ahlul kitabi da kuma makiya Allah. Allah sai ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce musu, inna hudallah, shiriyar Allah wacce shi yake kai, domin Allah ta'ala ya ba shi shiriya, ya ba wa annabawansa shiriya, kuma ya ce masa ya koyi da shiriyar annabawa. Allah ce dalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Allah ce fa bi huda ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwata fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha laysu bi qauman laysu biha bikafirin ulaika alladhina hadahum Allah fa bi hudahu muqtadi. Waɗannan annabawa da aka lissafa wajen 16 su ne wanda Allah ya shirya. To kai ma ka yi koyi da shiryar tasu sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah ya tabbatar da cewa shi dama yana kan shiriya. Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahi kai kana shiryarwa izuwa wannan hanyar da take miƙaƙƙiya, siratillah, tafarkin nan na Allah jalla wa ala. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mu'minai in sun bi shi sun shirya. Allah ta'ala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Matukar kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sunan kun shirya, kun shirya zuwa ga hanyar Allah. Alqur'ani shine shiryar da zai kai ka ga Allah ta'ala ta hanyar koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-huda. Allah ce wa in ittaba'ta ahwa'ahum, ko kai din in ka biye wa soye-soyen zukatansu. Nan malamai suka ce fardan a ɗauka duk matsayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai da zai bi soye-soyen zukatan waɗanda suka zo da littafi, aka ba su littafi kafin shi, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimin nan, ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Allah ce baka da wani majibinci da ya isa ya tsare ka dan Allah zai kama ka, baka da wani mataimaki. Ita hanyar Allah, ita shiriyar Allah, shi addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato kowa in ya bi kowaye shi kenan shi ne na Allah, wanda duk ya ki bi kowaye shi kenan ba shi ne na Allah ba. Allah ya gaya mana akan shirka su waɗannan annabawa da ya lissafo, wa min aba'ihim wa dhurriyyat wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. الله يتي فضلنا على العالمين، الله يتي اجتبيناهم، الله يتي هديناهم. Amma duk waɗannan Allah ya ce da sun yi shirka da duk abin da suka aikata ya rushe shi. Waɗannan manyan mutane. Haka kuma Allah fuskanci annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laqad uhiya ilayk, haqiqa an yi wahayi gare ka, wa ila alladhina min qablik, da ma waɗanda suka zo gabaninka na annabawa, la in ashrakt, da a ce kai za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Sai Allah ya rushe aikinka ka zama cikin wanda suka yi hasara. Allah ya kiyaye. So da nan Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai ma kuma min babin aula ka zama ma kai ne akan haka, dan kai ne kake da barazana, dan shi ma'sumi ne, duk annabawan Allah ma'sumai ne, Ba su saban Allah, Allah ya riga ya tsare su. Allah ka dace da mu. To a nan yana nuna mana a cikin bin addinin Yahudawa bin san zuciyar wa'ansu ne, amma bin Allah shine shiriya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar wanda yake kan shiriyar Allah to wannan shi yake tafi akan daidai. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanda yake tafiya a wato a kifi akan fuskarsa shine kafiri, wannan shi fi shiriya, ko wanda yake aka shiryar da shi yake tafiya akan hanyar nan da take miƙaƙƙiya shine musulmi, shine shiryayye. Haka kuma Allah ta'ala ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Yanzu wanda isan cewa abin da aka saukar ma daga Ubangijinka gaskiya ne kuma ya bi, zai zama kamar wanda yake makaho shine arne, arna makafi ne. Shi yasa ran kiyama Allah zai taso su ba ido, wa nahshuruhum ala yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Za mu taro su akan fuskokin su ranar alkiyama suna kurame, bibaye, makafi, a tattara su a kai su jahannama saboda sun yi makanta a nan duniya. Saboda haka san zuciya bacin zuciya, kada ka bi wa san zuciya. A addini ba san zuciya, in ka bi Allah ka bi manzansa ba ka bi san zuciyarsa ba. Shi yasa zuciyar ta ga so ake ta ajiye abin da take so ta bi abin da Allah da manzo suke so. Na farko dole sai ka san tabbatar kana san Allah sama da komai, kuma kana san Allah dan Allah. Duk wani mahaluki ana san sa dan wani abu, amma Allah ba a san sa dan wani abu sai dan shi kansa jalla jalaluhu. Wani Allah kuma ana san sa ne dan Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana san sa ne dan Allah, amma Allah ana san Allah ne dan Allah subhanallah, saboda shi ne mai soyayya. In ka so annabi dan Allah to an soyayyar ka da annabi sai ta maka amfani. In baka so annabi dan Allah ba, sai soyayyar ka da annabi ba za ta maka amfani ba, domin ta zama soyayya ta tabi'a, wani abu ne burge ka a tattare da shi yasa kake son sa. Soyayyar ka da shi za ta yi maka amfani ne in ka so shi dan Allah. Shi kuma Allah dama ana son sa dan Allah jalla jalaluhu. To idan ya zanto kana son Allah dan Allah kansa, kana son annabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah, to za ka so shi sama da yadda kake son kanka. Yace la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Annabi alaihi salam ya ce ba yadda da ai imanin da ya ya cika sai ya zama na fi zama abun so a gunsa sama da ɗansa da mahaifinsa da mutane gaba ɗaya. Saboda haka idan ka samu wannan soyayya, to sai ya zama ka riga ka yi control ɗin son zuciyarka. In aka ce ga abu ya zo daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka neman izinin ta wajen ka so abu, za ka so abin da Allah da manzo suka so. Kamar yadda ya ce annabi alaihi salam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Imanin ne kuma zai ci gaba sai ya zama zuciyarsa ke bin duk wani abu da na zo da shi. So da haka ba abin son zuciyar wani, kai kanka kanka bi naka, ka bi abin da Allah da manzo suka zo da shi. Wanda kuma Allah ya taimake shi ya ƙaurace bai bi son zuciyar kan kansa ba ballantana na wani ƙato, to aljanna Allah zai bashi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya hana nafsu akan abin da take so, kawai aljanna ce makomarsa. Allah ka samu cikin su ya rabbal alamin. To saboda haka Allah ta'ala ke gaya mana a nan ba ka da wani majibinci, wato kenan shi idan ka bi son zuciyar wani a matsayin addini, to a nan ka ja wato ka rabu da Allah kenan, ba ka da kuma majibinci.
Shi kuma Allah shi ne majibincin muminai, kamar yadda ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat. Allah ne majibincin muminai da yake fidda su daga minan dhulumati ila nur, daga cikin dubbai ya kai su haske, subhanahu wa ta'ala. Haka kuma Allah jalla wa ala ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Yace Allah shine maula, majibincin muminai, su ko kafirai ba su da majibinci. Haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in tawallaw fa qul wa in tawallaw qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana. Ka ce musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta gare mu, kuma shi majibincin mu ne. Haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in intahu fa inna Allah bima ta'maluna basir wa in tawallaw fa'lamu anna Allah mawlakum. In sun juya baya, ku sani ku mu'minai Allah ne maulanku, ni'mal maula, kai ma dalla da majibinci in ya zanto Allah, wa ni'mal nasir, kuma ma dalla da mataimaki in ya zanto Allah. Allah ka jibinci lamarin ku, ka taimake mu. Saboda da zarar ka ƙi bin son zuciyar wani, ka ajiye son zuciyar ka kai kanka, ka bi Allah da manzansa, shikenan sai Allah ya jibince ka. Shi kuma in ya jibince ka, ya zama maka ni'mal maula, ya zama maka ni'mal nasir. In kuma ka ƙi bin Allah da manzansa, za ka bi son zuciyar wani ne. Da zarar ka bi son zuciyar wani, ba Yahude ko Nasara ko kai karan kanka, shikenan ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Su ɗin da ka bi son zuciyarsu, da kai da kuma duk duniya, babu ku isa ku yi, ba su isa su yi maka wani abu ba na ba da kariya in Allah ta'ala zai maka azaba, ko ba su isa su taimaka maka da wani abu ba idan Allah bai taimake ka da shi ba, subhanahu wa ta'ala. To shi yasa haƙiƙanin matsanci wanda zubantarsa take amfanar masu zubanta shi ne Allah jalla wa ala. Sai Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muke ba su littafi. Nan malamai suka ce ana nufin wato ahlul kitab, waɗanda sun yi imani da Annabi Musa kuma sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikinsu babban wanda ake kafa misali da shi shine Abdullahi Musalla. Da asalinsa bai hude ne, da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo da shi gaskiya ne, sai ya je yahudancinsa, ya zo yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce annabin nan gaskiya ne, kuma ya gan shi tunda Allah ya ba da labarinsa kamar yadda ya faɗa, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Ku yi imani da Allah da annabinsa manzansa ummiyin nan da suka same shi a rubucen rangadadau a wurinsu a cikin Attaura da kuma wadda take Linjila. Ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, yana umarta su da abin kirki, yana hana su da mummuna. Abdullahi bin Sallam ya yi imani da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bayan shi an samu irin su a wato Abdulmalik ibn Jurayj, irin su a Ka'ab al-Ahbar, irin su Wahb ibn Munabbih rahmatullahi ala al-jami'. Waɗannan an ba su littafi kafin Qur'ani, kuma a Taura sun imani da Annabi Musa, sun yi aiki da littafinsa, kuma sun zo sun imani da Alƙur'ani, musamman Abdullahi ibn Sallam. Yatlunahu haqqa tilawati, bin Qur'ani, tala yatlu tilawatan, karanta Alqur'ani imani ne da Alqur'ani. Tala yatlu tilwan, bin Alqur'ani imani ne da Alqur'ani. Malamai suka ce alaƙarka da Alqur'ani ta kamata ko ta wajaba ta zama ɗayan uku: ko ka zama a cikin mutanen da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati.
Wanda muka ba su littafi suke karanta shi haƙiƙar karanta shi, a inganta tajwidinsa, a inganta ma'anoninsa, a kwatanta aiki da shi, kuma ya zama karatun Ƙur'anin shi ne wuridinka mafi yawa. Ka fi karanta shi sama da komai, domin Allah ya saukar da shi ne domin a karanta shi, musamman a watan Ramadan. Ka karanta shi sosai kuma ka bi shi. In baka zama cikin wa'annan ba, to ka shiga cikin wanda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Ku karanta abin da ya sauwaka na Al-Qur'ani, ku karanta ma tayassara. In baka shiga cikin wa'annan ba, to ka shiga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karanta Qur'ani ku yi kurum, ku yi sauraro, wanda wannan zai sa kawai sai a jikan mai insati, mai istima'i, an ce an ji kansa, ballantana mai karatun. Ya fusu bihi musgilahu wal muhaddithu. Qur'ani ne da mai sauraron sa da mai karanta shi suke rabauta. Saboda haka Allah bai saukar da littafi kamar Alqur'ani ba. Allah bai girmama wani annabi kamar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, bai kuma girmama shi da mu'jiza kamar Alqur'ani ba. جاء النبيون بالآيات قد صرمت وجئتنا بكتاب غير منصرم آياته كلما طال المدى جدد يزيدهن تمام العقل والقدم. Haka shauƙi ya ce annabawa sun zo da ayoyin sun kare, ba a ganin su sai dai labari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da littafin Alqur'ani bai yankewa, ayoyinsa kullum zamani in ya tsawo sababbi suke, yau da gobe nan da ado ba da yake karawa Alqur'ani. وقيل جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. Mafi alkhairin zancen da ba a kosawa da shi shine zancen Alkur'ani. Nana ta Alkur'ani banda ado ba abin da yake karawa Alkur'ani. Zuciya, Allah bai azabtar da zuciyar da ya haddace Qur'ani, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yu'adhibu qalban wa'a al-Qur'an. Allah bai azabtar da zuciyar da ya haddace Alqur'ani. Annabi alaihi salam ya buga misali da mumini mai karanta Qur'ani da wanda baya karantawa. Muminin da yake karanta Qur'ani kamar wata hujja yake mai kanshi mai daɗi. Muminin da bai karanta Qur'ani kamar dabino ne, bai da kanshi amma da zaki. Hani'an mari'an walidaka alaihima malabis anwarin min at-taji wal hula. Ba kai kaɗai ba, iyayenka ma ranar kiyama in kai kai da Qur'ani ka haddace kai aiki da shi suna inuwar Allah ran da ba wata inuwa sai wannan. Mai Qur'ani ne kaɗai in ya zai shiga aljanna ba a masa rufin ciki, za a ce da shi iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. A ce da shi yi karatu kana hawa sama, iya matsayinka a aljanna iya ayar da ka karanta. Allah ka datar da mu. Yatlunahu haqqa tilawati. Allah bai saukar da wani littafi da yake so kamar Alqur'ani ba. Allah bai halitta halitta wacce yake so kamar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Babban mu'jizarsa kuma ita ce Alqur'ani, kuma yana karanta shi musamman a Ramadan, ba abin da yake so. Shi da kansa Allah jalla wa ala yana son Alqur'ani, shi yasa ya saukar da shi kuma ya ce a bauta masa da shi. Shine al-muta'abbadu bi tilawati, wanda ake bauta da tilawarsa. Hadithi cikin Sahih Muslim, hadithan a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma adina Allah li shay'in ma adina li nabiyyin hasan as-sawt yataghanna bil Qur'an. Ba abin da Allah da kansa yake saurara irin annabi mai zazzaƙan murya, mai daddaɗan murya yana rera Alqur'ani sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Alqur'ani babban al'amari ne yan uwa, karanta shi ibada, aiki da shi ibada. Kuma ma'abota Qur'ani su ne ahlullah, ma'abotan mutanen Allah na musamman. Kamar yadda yake cikin Sunan Tirmidhi, Annabi alaihi salam ya ce ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatu. Ma'ab ahlul Qur'ani, su ahlul Qur'an masu aiki da shi, masu karanta shi. Budi budi qala Allah, budi budi qala, su ne ahlul Qur'an.
Wa innahum fi an-nasi ahlullahi wa inna rabbana bihim yubahi. Ibn Jazari ya ce ai ma'abota Qur'ani a mutane su ne ahalin Allah, Ubangiji ma yana tinkaho da su akan mala'ikunsa da su. Haka Allah Ibn Shatibi yake cewa ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was-sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-Qur'an mufassila alayka biha ma 'ishta fiha munafisan wa bi' nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula. Yace su ne ahalin Allah, ma'abota nagarta, ma'abota ihsani, ma'abota haƙuri, wanda Qur'ani da kansa yana bayanin su suwaye su. An gane ko? Saboda ke tulunahu haqqa tilawati, karanta abu haƙiƙanin karanta shi, a karanta shi tare da ƙira'o'i da suka sauka da shi. Mun faɗa muna nanatawa, Alƙur'ani mai girman nan Allah ya saukar masa ma Annabi alaihi gaba ɗayansa, ko kalma ɗaya ko alif ko alif ta Annabi bai ƙara a Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Duk zancen Allah ne gaba ɗayansa. In ba don haka ba, in Allah ya ce masa kul ya ayyuhal kafirun, sai shi kawai da sai ce ay ya ayyuhal kafirun, ya zama kul din shi ya faɗa, amma bai kul din ma ta Allah ce sai ya faɗe ta. An ce masa kul huwa Allahu ahad, shi ma sai ce kul huwa Allahu ahad. Kasancewa shi Annabi sallama Qur'ani ɗaukowa yake, abin da aka ce ya ce a ciki haka yake cewa, ba wai kamar yadda wasu suke faɗa wai kintsa mai ma'anonin aka yi ya furta ba. A'a, da lafazin da karatun da ma'anar Allah ne ya saukar da shi. Al-maqul ilaina naqlan mutawatira, haka kuma aka turo mana tawaga daga tawaga ta malamai bi lafzihi wa ma'ana. Allah ya saukar da lafazin Qur'ani. Allah ne ya ce Bismillahir rahmanir rahim, malaika Jibril ka tarma manzo Allah, manzo Allah ya karanta. Allah ne ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, manzo Allah ya faɗa shi, Jibril ya ga mai ya faɗa. Allah ne ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shi yasa lokacin da Quraisha suka zo suka ce da shi suna buƙatar ya canza wani abu alqur'ani, ce kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ka ce musu bai taɓa yiwuwa a gare ni in ya canza alqur'ani daga karan kai ba, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma ba abin da nake bi sai abin da aka aiko mini sallallahu alaihi, ba abin da ya kara ba kuma abin da ya rage. Alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ba kirkira mana wasu maganganu la akhadna minhu bil yamin. Inda ya ce Allah ya ce bai ce ba, ka ji Allah ya ce zai kama shi da ƙarfin sa jalla jalaluhu. Saboda haka ba abin da ya kara. To hatta karanta shi ne da huruf daban-daban sai da ya nemi ijaza a gurin Allah. So da larabci yana da faɗi, Jibril ya zo masa sai yake ga mai kamar da yake hadithi ne mutawatiri, wato sahabbai sun fi 22 wanda suka rawaito hadithin wanda yake nuna nuzulul Qur'ani ala sab'ati ahruf. Akwai hadithin Abdullah bin Abbas wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqra'ani Jibril ala harfin wahid. Jibril da ya karanta min Qur'ani da sahabi da ya karanta guda ɗaya, guda ɗaya harafi ne karanta mini. Faraja'tu, sai na koma masa da ni buƙatar a ƙara. Falam azal astaziduhu wa yaziduni, ban kushe ba ina neman ya ƙara mini, da izinin Allah yana ƙara mini hatta taha ila sab'ati ahrufin, har ya tike zuwa harafi bakwai. Shine wanda ya zo wannan kira'o'in gaba ɗaya na qurra'ul ashara da qurra'us sab'a, kowanne su kira'a ce mutawatira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal misali, riwayar Imam Warsh shi da Uthman ibn Sa'id Abu Sa'id al-Misri, ya je Misr, ya je Madina, ya karanta ta a gurin malaminsa Imam Nafi' ibn Abdurrahman maula Jawala. Shi kuma ya karanta a gurin malamansa wajen a tabi'ai wajen 70 ya karatu a musu. A ciki akwai Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa, a ciki akwai Shaybah ibn Nassah, a cikin su akwai Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, ya yi karatun Qur'ani gurin wa'annan. Su kuma sun yi karatu ne a wurin su Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Thabit, Abdullah ibn Abbas, Uthman ibn Affan, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Imam Hafsu ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi yarhamuhullah ya karanta riwayarsa a gurin Imam Asim ibn Abi Najud, Asim ibn Bahdala.
Ibn Hubaysh al-Asadi su kuma sun karanta a gurin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da wurin Abdullahi ibn Mas'ud, sannan zuwa ga Ubay ibn Ka'ab, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne zama bambance bambance na waɗannan kira'o'i wanda matuƙar kana son inganta sunnarka da salafiyyarka, to sai ka haɗa waɗannan kira'o'i ɗin, ka yi wato ka karaɗe su, ka san su, to sai a kira ka salafi haqqa, wato haƙiƙar salafi. Ibn Jazari ya ce fa kun ala nahji sabili salafi fi mujma'in alayhi aw mukhtalafi, fa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Ka zanto akan hanyar salaf. Su ko salaf suna karanta Qur'ani da kira'o'insa, a karanta harafin wane, a karanta harafin wane, a karanta harafin wane. Kun gane ko? A abin da suka haɗu a kai da abin da suka saba. Alkhairi na cikin bin abin da magabata suke a kai, sharri kuma yana cikin bin waɗanda suka zo daga baya, su ne wato alkhalf kenan, za a iya samun kuskure a cikinsu. Haka kuma Allamatu Shatibi ya ce wa laysa li qira'atin fil qiyas madkhalu fa dunaka ma fihi ridha mutakaffila. Ba qiyasi a qira'a, koyowa aka yi wa suwan wane daga suwane har zuwa ga Annabi alaihi salam. Shi sa ya ce jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalu al-qur'ana abban wa salsala, فمنهم قدور سبعة قد توسطت سماء الأولى والأدم زهرا وكملا، لها شهب أنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى، وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا. وأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المتن الرفيع تأفلا. ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كافي القوم معتلى. روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا. وأما الإمام المازني صريحهم أبو أمر البصري فوالده العلا، أفاض على يحيى اليزيدي سيفه فأصبح بالعرض الفرات معللا. أبو عمر الدوري وصالحه الأبو شعيب هو السوسي أنه تنقلا. وأما دمشق الشام دار ابن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا. هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد أنه تنقلا. وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أبان فقد ضاع الشطا وقرنفلا. وأما أبو بكر فعاصم اسمه وشعبة راويه المبرز أفضلا. وذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا. وحمزة ما أن أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا. روى كلف عنه وكلامه الذي رواه سليم متقنا ومحصلا. وأما علي فالكسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا. روى ليثهم عنه أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري ففي الذكر قد خلا. أولئك آبائي فجئني بمثلهم. An gane ko? Waɗannan su ne ƙurra wanda suka haɗu suka rawaito mana waɗannan kirawoyi kowannensu, saboda tsabar tsayawa akan karantawa da bibiyar Ƙur'ani da karantar da Ƙur'ani shi ne ake so a kira'ar wani. Ka duba yadda Ƙur'ani yake wa ma'abutansa gata. Annabi alaihi salam da ya karantar, amma saboda wane ya keɓanta da wani ikhtiyari da wani zaɓi, ya ishe ka Imamu Nafi ta yi shekararsa 70 a Madina yana karantar da Alƙur'ani. Wannan yasa sai a ce da ƙira'ar Madina ƙira'atu Nafi'. Imam Ibn Kathir al-Makki haka shi ma a ce ƙira'ar Makka ƙira'arsa. Abu Amr ibn al-Ala ƙira'ar Basra sai ƙira'arsa. Abu Ibn Amir ad-Dimashqi a masallacin jami'a na Dimashq yake zuwa ya zauna a tsakiya ya haɗa ɗalibai 10, kowane ɗalibi bayan ya yi masa karatu sun yi ijaza sai ya haɗa mai almajirai goma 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 goma, sai ya tsaya a tsakiya. Kowa yana sauraron almajirai 10 da shi kuma yana ji wa mutum 100 yana sauraro duk wanda ya gyara ya Abdullah bin Amir rahmatullahi ala al-jami'. Haka kuma Imam Asim ibn Bahdala, Imam Abu Abdurrahman as-Sulami shi ya rawaita hadisin da Annabi alaihi wasallam ce: khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafiya alkhairin cikin al'umma ta kakaf wanda suke koyon Qur'ani, suka koye shi, suke koyarwa da shi. Sai ya ce to shi bai ga aiki ba sai wannan. Abu Abdurrahman Sulami ya zauna a masallacin Kufa ya dinga karantar da Alqur'ani tun zamanin Sayyidina Uthman har zamanin su Abdul Malik ibn Marwan, lokacin su Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda wannan yasa Kufa sai da ta zama al-Gharra. Ga Asim ibn Bahdala, ga Hamza ibn Habib, ga Ali ibn Hamza al-Kisa'i, duk burbushin makarantar Abu Abdurrahman as-Sulami rahmatullahi ala al-jami'. Imam Malik da kansa yake cewa qira'atu Nafi'in sunna, qira'at Nafi' sunna ce, qira'atuna qira'atu ahli al-Madina. Ita ce wannan riwayar wasu daga gani ana yi da riwayar Qalun an-Nafi' rahmatullahi ala al-jami'. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, ya ce yana daga cikin hakikanin raya sunnar Annabi alayhi salam, in kana ikrarin raya sunna da bin salafiyya, ya zanto da abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salam na kira'o'i, ka yi ƙoƙari ka koya, ka yi wannan wancan lokacin, ka yi wannan wancan lokacin, don ka karaɗe albarkar da ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wani zikiri da ya zo akan wasu matsaloli, in kai wannan, idan Annabi alaihi salam ya koyar da zikiri da yawa akan wata gaba, to in kai wannan zikirin wannan lokacin, ka yi wannan wannan lokacin. So da haka ban ga ibadar da malamai suka ce tana da darajar karatun Qur'ani ba ne. Ban ga ibada kuma dalili ya nuna haka. Su ne manya maɗaukaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cikin Sahih Muslim yake cewa: inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kawai da Allah yana abu da Qur'ani ne a cikin bayinsa. Wanda yake alaka da Qur'ani da yawa, wallahi shi yake da alaka da yawa da Allah. Wanda yake nesa da Alqur'ani, shi kuma wannan tuni Alqur'ani da kansa yasa manzo ya kai kararsa: wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo ya ce: ya Ubangiji, ai mutane na sun ɗauki wannan Alqur'ani abun kauracewa. Ya rab, sai ya rabbi inna haula su kaɗai ne ba a yi musu wato yankawa ba a cikin Alqur'ani. So da haka ma Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce wanda baya karanta Qur'ani ya kaurace masa, to an kai kararsa ga Allah. Wanda baya yake karanta, baya ƙoƙarin fahimtar ma'anoni ya aiki da shi, ya kaurace masa. Wanda kuma ya karanta ya fahimta bai aiki da shi, shi ma ya kaurace masa. Sai ka karanta shi haqqa tilawati, ka karanta shi, ka yi ƙoƙarin ɗabbaka shi, ka furta shi biduni lahnin jaliyin aw khafi, babu lahani. Ka yi ƙoƙari ka dinga gyaran tajwidin ka yau da gobe, yau da gobe. Kar ka gamsu da iyayen da harshen da yake faɗa, bibi malamai su gyara maka, ba kuma ƙaƙala da tajwidi ba. La man yaruhu tilawatal Qur'ani wa yaruhu sha'wa a'immatil itqani la tahsab at-tajwid maddan mufrita aw madda ma la madda fihi liwani. Ba kamar yadda wani kuma ya ɗauka zan madda ƙaƙale ƙaƙale wa shi ne tajwidi bala. Yace Allamatu Sakhawi ya ce cewa kad la tahsabi tajwid madda mufrita, kar ka ɗauka tajwidi ai ta zan madda aw madda ma la madda fihi liwani. Yace ko ka dinga zan gurin da ba madda dan saboda rauni irin naka. Yace lil harfi mizanun fala taku taghiyan fihi wa la taku mukhsira al mizani. Harafin Larabci kowanne yana da ma'auni, yana da mafita. Kakkai ɗagawa, kakkai kuma sakaci. Allah ibn al-Jazari ya ce cewa wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu man lam yujawwid al-Qur'ana asim. Ruko da tajwidi dole ne, amma mutumin da baya yin tajwidi da gangan, to wannan fa athimu, wato ainihin yana yin laifi. Allah ka kiyaye. Saboda ka karanta Qur'ani, hakikanin karanta shi, ba ladan da ya fi shi, ba hanya mafi samun kusacin Allah kamar karatun Qur'ani. Wallahi ba abin da Allah yake so ya wato kamar nacin karatun Alqur'ani. Ko roƙon Allah za ka yi, inda addu'ar da take cikin Qur'ani ɗauke ta, dan Allah bai saukar da ita ba sai dan yana son ta. Ba zancen da Allah ya fi so kamar zancen da ya fito daga gare shi, shine Alqur'ani. Bayan sa kuma ba zancen da Allah ya fi so kamar zancen da ya fita daga gurin wanda ya fi soyuwa a cikin Dama shi ma'ida ce cikin mawa'idur Rahman. Ka ɗiba da yawa in kana so, ka ɗiba kaɗan in kana so, ga ta nan dai kan dama. Bayan Allah suna nan, ba abin da suke sai ninkaya suke yi a cikin Alƙur'ani, suna samun ɗebe kewa, ba a kosawa da shi, tsabar mu'jiza yana ƙara ɗauke kewar bayan Allah. Allah ka sa mu cikin ahlin Alƙur'ani. Allah ya ce wa man yakfur bihi, mai kafirce Qur'ani, fa ulaika humul khasirun, wanda su suka yi asara. Kuri sai wa qul afa ghayra Allah, nan ba kuri ya tashi. Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, udkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku tuna ni'imomina da na yi muku, ba kawai a tuna ba, a gode yadda muka karanta a baya. Wa anni faddaltukum ala alalamin, na fifita ku akan a talikai, amma na iya zamanin su. Dan wannan al'umma ita ce sama da kowa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kafin zuwan al'ummar Annabi alaihi salam, to al'ummar Annabi Musa ce ta fi kowace. Allah ce wattaqu yawma, kuma ku ji tsoron wani yini ta hanyar ɗaukan mataki na aiki. La tajzi nafsun an nafsin shay'an, ba wani wanda ya sai wani wata alfarma a wannan yini. Ka kula, ana ba da ceto, amma sai Allah ya ba da ceton. Ni da kai ba za mu yi magana da kai da ce zan cece ka ba, ni ma ban da tabbas. Wani ba zai ce zai ceci wani ba, shi ma bai da tabbas, bai da tabbas. A gun Allah ake neman ceto. In ka shirya da Allah, sai Allah in ya so cetonka, sai ya ce wane ya cece ka dan ya so ka da rahama, shi kuma ya so shi da girmamawa. Wannan kawai shi ne, ba wani abu ba. Amma kar ka ɗauka wai dan kana dangantaka da wani, la ansaba bainahum yawma idin wa la yatasaalu. A ranar nan ba dangantaka da za ta amfani. Ya firru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mutum ya guje wa ɗan uwansa da matarsa da ƴaƴansa da danginsa, wa fasilatihi allati tuwihi fil ardi jami'a. Ya guje wa duk danginsa gaba ɗaya saboda masifar wannan rana. In ka je wa da Allah da zuciya da kyau, ka huta. La yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba wata dukiya ko ƴaƴa da za su ma amfani a wannan ranar alaji, sai wanda ya je wa da Allah da kubutacciyar zuciya. Ka getta tsakaninka da Allah, sai ya haɗa ka da bayan Allah. In za a cece ka, ya hukunta a cece ka. Akwai shafa'atul uzma wanda Annabi Muhammad zai yi. Allah ka azurta mu da cetonsa. Ka anni bi nafsi fil qiyamati waqifun wa qad fada dam'i wal mafasil tar'udu wa qad nusiba al mizan bil adli wal qada wa qad qama khayrul alamin Muhammad ila Allah yarju lutfahu tahta arshihi bi kulli du'a'i salihin wa huwa sajid bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. A ce wajen Annabi Musa tsaiwa, a Annabi Adam tsaiwa sai tsaiwa ceto ya kaɗe. A ce wajen Annabi Musa, wajen Annabi Isa, wajen Annabi Ibrahim. Annabi Isa zai ce idhabu ila Muhammadin abdi ghafara Allah lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ku je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda an gafarta mai abin da ya wuce da ma wanda zai zo. Da an zo ceto sai ce ana laha, ana laha. Ya Allah, ka azurta mu cetonsa, ka azurta iyayen da malamanmu da cetonsa. Akwai ceto na Alqur'ani. Annabi sai ya ce iqra'ul Qur'ana innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Qur'ani, shi zai zo ya ceci ma'abotansa ranar alqiyama. Idan ka damu da Qur'ani, shi zai cece ka ranar kiyama. Haka kuma ya ce azumi yana ceto, al-sawm wal Qur'an yashfa'an. Matsala ce da azumi da Qur'ani suna ceto, zumunci yana ceto, annabawa za su yi ceto bayan ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku za su yi ceto, muminai za su yi ceto, masoya za su yi ceto bayan kowa ya tsira. Amma ba wanda zai yi ceton sai wanda Allah ya ga dama. La tanfa'u shafa'a illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Abin da yana nan dai Allah ne, Allah ne zaka nema masa, ba wani ba, ba wani ba. Allah ne zai hada ka da kowa ne, ba wane shi zai sa yayi maka, ba wani ba ne dan yana son ka Allah bai son ka zai maka. Wallahi ba, wallahi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya gaya wa al'umma cewa wato ku gyara tsakaninku da Allah. Ya ce wa iyalansa, har na Fatima ce ya Fatima binta, ya Fatima Binta Muhammadin, anqidhi nafsaki min an-nar fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Wallahi haka ya gaya wa Fatima sallallahu alaihi wasallam, ya ce kin ga Fatima, ki tsaya ki tsare kanki daga wuta, in ba kin ba Allah kin daidaita tsakaninki da shi ba, ba abin da zan miki a gurin Allah. Sai in ta bi Allah ta zama mumina, to albarkacin kasancewarta yar gidan annabin Allah, sai Allah ya daga darajarta ta sanadin mahaifinta. Amma tana da a ce wani mumini yana mumini, wani ɗansa ko ɗan uwansa yana kafiri, wannan ceton ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sai ka yi aikin, sai Allah ta'ala ya sa a cece ka. An gane ko? La yamlikuna minhu khitaban illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ba wanda zai iya magana ba sai wanda Allah ya yi izini. Ran tashi kiyama ina za ka shi, ina za ka wani, ina za ka, wallahi ba mai magana sai wanda Allah ya yi izini. So da ka gyara tsakaninka da Allah, yi istighfar, ka tuba, ka yi istighfar, ka yi salati, ka karanta Qur'ani, ka kula da sallah, ka bi iyayenka, ka tausaya wa na ƙasa, ka girmama na sama, ka yi azumi mai kyau, ka yi addu'a, ka karaya, ka nuna buƙatarka a wurin Allah. Ba abin da ke shigar da bawa gaba, wato gurin Allah ya samu shiga, irin karaya da nuna cewa ni ba kowa kowa ba ne, bai isa ba. Ba abin da ke shigar da bawa gurin Allah irin wato ya nuna tsananin talaucinsa gurin Allah. Kamar yadda wani malami yake cewa: ma li siwa qad'i li babika hilatun, fala in turitu fa ayya babin aqrab. Yace Allah, ba ni da wata dabara da na isa tsira da ita ba zo ta kwankwasa ƙofar ka ba. In an kore ni kuma wata ƙofa zan je kwankwasa? Ma li siwa faqri ilayka wasilatun wa bil iftiqari ilayka faqri adfa'u. Yace ba ni Allah, ban ni da wata ba dabara siwa faqri ilayka, in ba nuna tsananin buƙata ta zuwa gare ka ba. Ni na san na kasa, wani ba zai iya ba, ni ba zan iya ba, duk duniya ba za su iya ba, Allah kai za ka iya. Faqri kai ne kace antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, wallahu al-ghaniy wa antumul fuqara, ma li siwa faqri ilayka wasilatun wa bil iftiqari ilayka, nuna bukatuwa ta zuwa gare ka, faqri ya anfa, nake iya tunkuɗe wato ainihin wato talauci na. Yace wa ja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan, wa ja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan, wa rafa'tu aydiya sa'ilan atadarra'u, wa basattu aydiya sa'ilan atadarra'u. Yace ba ni da wata hikima Allah, ba wani kuma mai hikimar da ya zai mun hikima da dabara in ba dogaran da nai gare ka ba, wanda ita ce kawai hikima ta. Yace kuma na mika hannuna Allah, na mika hannuna Allah, ina roƙo kuma ina tadarruri. Roƙon ma ba iyawa ne ba, dan cikin roƙon nawa ina iya yin kuskure a garin bambadanci in je in yi ba daidai ba, amma ka riga ka san da a matsayina na bawan ka, matuƙar ka ga akwai girmama wannan da tsoratar, to an gama. Annabawan Allah ya girmama, ya faɗa ayyukansu a suratul Anbiya, amma sai ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba. Suna tsere a alkhairai, kuma tare da haka suna bautar Allah cike da tsoron Allah, da cike da kwarjini, cike da fargaba kar Allah ya kama su da laifukansu, amma kuma suna cike da kwaɗayin rahamar Allah jalla wa'ala, wanda kawai da rahamar ce Allah zai tsere da bayansa. Annabi alaihi salam ya ce innahu la yudkhilu amalu ahadikum aljanna. Yace ko ku tsaya, in dai tsagwaran aiki ne, wai aikin kai kai ga aljanna, ba wanda aiki sa zai kai shi aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah? Sai suka ce hakai. Yace wala ana illa an yataghammadani Allah bi fadlin minhu wa rahmatihi. I ko ni aiki na inda iya shi ne aljanna ta ba za ta shi da aiki na ba, sai in Allah ya lalle da rahamarsa, in na yi aikin sai bi ni kuma da rahamarsa. Muna fata Allah ka lalle mu da rahamarka. Ina ga mu tsaya saboda yanayin lokaci. Allah ya ce wala tanfa'uha shafa'a, ceto ba zai mata amfani ba. Ashe akwai wanda ceton zai musu amfani. Wala hum yunsaruna, ko ba za a taimaka musu ba. Allah ka taimake mu, Allah ka tallafa mana. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure tun farko har kawo yanzu Allah ka yafe mana. Kamar yadda muka sanar, insha Allah za mu rufe karatu a kamar yadda muka fara.
Zuwa wannan to gashi nan dai dama azumi kamar yau aka ce za a fara gashi nan Allah riga ya ce dama ayyama ma'duda, to ga sunan sun kare. Yanzu nan da sati ne ba wannan magana ake yi ba. Yanzu wannan aikin da kake a yanzu, saboda albarkar azumin da yake bakinka da kuma shi albarkar wannan lokaci da bayan asar da kuma Qur'anin da muka taru muke yi, ladan da za mu linka da rana ita za mu so wannan aikin. Kai, da za a ce daga ran da aka ce watan Shawwal ya bayyana mu ci gaba da wannan aikin ba ƙaƙƙautawa har kawo a kuma don watan Ramadana, ba za mu samu ladan da darajar da ya kai na sakan ɗin da muke samu wannan lokacin ba. A shi kenan ba karamar kuwa asara muka yi ba idan muka bari ta wuce. Shi yasa malamai suka ce wato duk muminin da ko duk mutumin da baya takaici a sakamakon kubucewar muwafaqa da ta zo masa, to wannan mutum zuciyarsa ta mutu. Me muwafaqa? Ka samu damar yin wani alkhairi sai kuma ka sakaci ya wuce da kai. In dai baka ji damuwa ba, to babu shakka kana da matsala. Kuma Allah na ganin zuciyar bayi waɗanda suke jin takaicin in sun yi kuskure wani aikin alheri wanda shi ya sa su, da wanda kuma suka ya ba kuma ya gama sun yi wasu, sun yi wasu, sun yi wasu. Wallahi Allah subhanahu wataala bai da buƙatar ka, kai kake da buƙatar sa, kuma yana da kayan da kake da buƙata a gunsa. In ka nema zai maka, in baka nema ba kuma zai ƙyale ka. In kuma Allah ya baka da wayanka, ba inda za ka je. Muna fata abin da muka yi daidai, ya Allah ka karɓa mana. Allah, abin da kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Ya Allah, idan Lailatul Qadr ta wuce, Allah ka sa mu dace. Ya Allah, in ba ta wuce ba, Allah ka sa mu dace da ita. Duk alkhairin da kake a ciki, Allah ka sa mu ciki. Ya Allah, iyayen da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Ya Allah, waɗanda suke da rai kuma, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, matasan mu, Allah ka shirye su. Ya Allah, shugabannin mu, Allah ka shirye su. Wannan hali da ƙasa take ciki da Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Ka kawo sauƙin rayuwa ya Allah. Ka kawo gyaran shugabanci ya Allah. Ya Allah, ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Halin da Isra'ila suke sa ƴan uwan Falastinu a Gaza ciki, Allah ka zama gatan su ya Allah. Ya Allah, ka kai musu ɗauki ya Allah. Duk inda musulunci yake da damuwa, Allah ka yaye mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا وارفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا رب العالمين. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها للإمام يا رب العالمين. Akwai bayan Allah wanda aka fara wannan karatu da su, waɗanda suka zanto sanadi, muna addu'a Allah ya sa kowa a mizanin kyawun ayyukansa. Akwai mai ɗaukan wannan karatu, Malam Sufiya, ba dare ba rana yana tare da mu. Muna fata bukatun sana alkhairi Allah ka biya masa. Abubuwan da ya yi mu da su, Allah ka sa mana a mizanin kyawun ayyukanmu. Bayan Allah da suka buƙaci, suka nemi, suka shawari, suka so a yi wannan karatu, duk wanda yake da gudunmawa ko ta shawara ce, Allah ka sa masa a mizani na kyawun aikinsa. Wanda ya taɓa halartar karatu ko rana ɗaya ne, Allah ka haɗa mu alada. Wanda ya zo da yawa, Allah ka haɗa mu alada. Ya Ubangiji, dukkan mu ka haɗa fuskokin mu a Firdausul A'la. Ya Ubangiji, dukkan mu ka sa babu ɗan wuta. Ya Ubangiji, dukkan mu ka biya bukatun mu na alkhairi. Akwai baiwar Allah da take neman addu'a a wurin mu ta alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya san abin da take roƙo na alkhairi, Allah ka sada ta da shi da dukkan sauran bayinka wanda suke kyautata zato gare mu, suke roƙon addu'o'i na alkhairi, Allah ka sada su da su. Mu ma Allah ka sada mu da duk abin da muke nema na alkhairi. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.